Na'am, yake tambaya cewa idan aka dawo da ran mamaci, ran zai zauna tare da jikin ne ko kuma ran zai koma sama? Na'am, akwai wanda ransa zai zauna tare da shi, amma kuma ran in ma ya tafi aljanna ko ya tafi wuta. Wanda ransa za a sanya shi ya tafi aljanna shine za a sanya shi a bakin tsuntsu kore, zai shiga aljanna yana rausa, yana dawafi, yana kewayawa, ya akul min thimariha wa yashrab min ma'iha, yana ci daga cikin 'yan itatuwan aljanna, yana sha daga cikin ruwan aljanna, kuma bakinsa akwai ran wannan bawan Allah. Wannan shine shahidi, tamkin darajar da Allah zai ba shahidi wanda aka yi shi fi sabilillah. To akwai wanda kuma ransa zai zauna a cikin jikinsa, wanda mu ba mu da iko, ko da mun haka kabarin ba mu ga alama ba. Sannan nake ganin wata momi gawa ce an ɗauko ta shekara 5,500, kaji bature da zumbala ƙarya. To a ce ma haka ne da gaske ne, amma sun ce shekara 5,500, kuma jikin gashi nan yadda yake haka yake dai, gashi nan ta daɗe a duniya ne, ba ka ga alamar rai ba. Sannan ba ka gane yana cikin ni'ima ba, ba ka gane yana cikin azaba ba. Tabbas akwai gawakin da aka gani su, gawar ta yi haka a kandare. Ya danganta ga yadda jikinsa yake. Akwai jikin da nan daga ya mutu za ga ya kankame, akwai jikin za kuma ya saki. To amma kuma ahlul lahi, bayan Allah na gari, waliyan Allah masu ibada, Allah ba wulaƙanta ga wasu. To ya ga gawar bawan Allah salihi ya mutu ya haka. Haka wannan akwai zaka jikinka ya baka akwai wani. Sannan kuma Allah yana ba dole ba ne ya nuna ishara ga mugun mutum azzalimi mai kafirci na tsaya mai sabon Allah na ƙarshe, sai ka gawarsa sun mulluƙui ko ma ya murmushi. Amma wannan bayan ce Allah ba masa azaba ba ne. Saboda idan ran ya dawo sai a nuna masa, idan mumini ne sai a ce masa ga gidanka na wuta, inda kai aikin wuta wannan gidan zaka shiga. Amma tunda kai aikin aljanna sai a rufe gidan wutan, sai a buɗe masa gidan aljanna. Idan ya ga gidansa na aljanna sai ce ya rabbi ajjil qiyamis sa'a, ya Allah ka gaggauta tashin alkiyama. Yana nan sai ga mutum ya zo mai kyakkyawar fuska, mai tufafi mai kyau, mai kanshi, sai zo kusa da shi ya ce wane ne kai, ban taɓa ganin ka ba. Ya ce ana amaluka salih, ya ce ni ne aikinka na ƙwarai na duniya wanda ka yi. Sai zo na kusa da shi, da shi za su rayu har Allah tashi mutane daga cikin kabari. Idan fajiri ne ya yi sabo, ya yi abin da yi, sai a nuna masa gida tangame mai na aljanna, a ce da ka yi aikin alkhairi wannan ne gidanka, sai a rufe shi, sai a buɗe masa gida mai ban tsoro na jahannama, a ce ga gidanka nan. Idan ya ga abin da yake ciki da bala'in da yake ciki, ya ce ya rabbi la tuqim sa'a, ya Allah kada ka tashi alkiyama. Wanda bala'in da ya gwammace ya zauna a kabarin ko me zai samu akan a tashi alkiyama ya koma wannan gida. Haka da ransa a jikinsa yake ganin wannan, sai gurin mutum mummuna mai wari mai kaya mara kyau, sai matsa kusa da shi ya ce matsa nesa, ba na son warinka, wane da kai? Ya ce ni ne aikinka mummuna da kai a duniya. Sai zo ya mammatse shi, ya haɗe da shi, ya zauna kusa da shi. Haka za su dinga zama cikin wannan bakin ciki da cikin damuwa da cikin azabar da za a yi masa har tashin alkiyama. Saboda mutum a kabarinsa da ransa, amma mu ba ma jin abin da yake faɗa, kuma baya jin abin da yake faruwa a samansa. An toshe masa gaba, ya koma rayuwa ta barzakhiyya, wanda malam zai mana magana akan ta, mai keke rayuwar barzakhiyya. Saboda haka mutum da ya rayu a ciki rayuwa ce ta daban, in ma cikin ni'ima in ma cikin azaba. To idan ransa ya shiga ya koma aljanna, za a nuna masa ne aljanna, ba ɗaukar ran za a yi ba, amma zai dinga jin daɗin sa yana ji. Haka wasu malamai suka faɗa. Wasu malamai cikin Ahlus suna suke ce a ransa zai koma wuta, ɗaya kuma ransa ya tafi aljanna. Amma ƙwallo fi inganci ransa yana nan tare da jikinsa. Wanda Allah ya ce a maida ran bawa na zuwa ƙasa. Fa inna minha khalaqnahu wa fiha nu'iduhum minha nukhrijuhum taratan ukhra. Haka za a ga ransa. Haka ran da ya fito a fito da shi, wa minha nukhrijuhum, daga cikin ƙasa za a sake fito da su. Idan mutum ya tashi zai fito da ransa, wace an busa masa kawo. To wannan shi da kaulin da wasu malamai suke magana akai, wallahu a'lam. Alaikum salam.
Sannan idan aka ce zafuffukan rai da kuma masu na kabari, shi ya mutum yake da kafiri ko kuma mumini?
Na'am, yana magana game da zafin fitar rai ya kaɗaita ne ga mumini ko kuma ga wato kafiri. Mumini Allah yana rage masa zafin fitar rai. A sallam shi ma kansa ya ɗanɗani zafin fitar rai. A sallam yake cewa ah, inda lil mauti sakarat. Yace lalle mutuwa tana zafin mutuwa, akwai zogi, akwai zafi, akwai sakarat, akwai tafiyar da hankali. Saboda zafinsa sai mutum ya suma bai san inda yake ba. Yasa mutum lallai ya dinga addu'a Allah ba shi mutuwa mai sauƙi. Wallahi tallahi mutum duk sallar sa in bai hankali ba sai zo mutu bai kalmar shahada ba. Sai wani incident ya kasance wajen mutuwarsa yadda zai suma bai sani ba, daga nan ya wuce. Bai sallama da iyali ba, bai ajiye wasiya ba, bai kalmar shahada ba, bai biya bashin kansa ba, ya wuce. Allah ka mana afuwa, Allah ka mana afuwa. To in mumini ne yasa Allah ya sauke masa. Allah ce wan nashatati nashta. Allah ya rantsa da malakun da su dinga cire ran mumini cikin sauƙi, cikin nishadi. Sannan ke za a cire ran mumini kamar da ake cire silin gashi daga cikin mai, ba matsala, ba matsala. Gashi ne a cikin mai ka cire shi. Amma wanda ke kafiri ko ya saba Allah, wan nazi'ati gharqa. Allah ya ce da malakun da suke cire ran kafiri da ƙarfi, ran yana kallon mala'ikan mutuwa zai tafantsama jikin ɗan adam ya gudu, wani farce, wani ya hannu, wani ya kafa, wani ya gashi, wani ya kunne, wani ya idanu, kada a kama shi. Haka mala'ikan mutuwa zai zo ya sa mala'iku da suke taimaka masa fara jan ran tun daga babban ɗan yatsa, ana jansa, yana ki ana ja, yana ki ana ja. Ka san ba za abun ba zai daɗi ba. An ja ka ka miƙa rai da sauƙi. Kan mutum ne a ja shi yake to ku ja ni da sauƙi, amma ana jan ka kana ki, ka san da ƙarfi an fi ƙarfin ka, bayan da za ka yi da ƙarfi za a ja ka. To ka lalle mutumin da yake kafiri ya fi ɗanɗana azaba ta cire rai. Mumini kuma kowanne a bisa gwargwadon imaninsa zai ji zafin fitar rai. Annabi sallallahu shi ma ya ji, sallallahu alaihi wasallam, tunda har ruwa ake shafa masa. Nana Aisha har ruqya take masa, ta kanta masa qula'uzai, sallallahu alaihi wasallam. Yana suma saboda zafin fitar rai, yana suma sallallahu alaihi wasallam. Me zaka ce mu? Me zaka ce mu? Allah ka mana afuwa insha Allah. Wa alaikum salam. Na'am.
Aka ce idan mutum yana zumunci ana ƙara mai tsawon rai. Wannan maganar ingantacciya ne ko sai ana faɗa idan mutum ya dinga yi?
Idan mutum me?
Yana zumunci ana ƙara mai tsawon kwanakinsa.
Na'am. Idan mutum na wannan hadisi ne ingantacce cewa mutumin da ke sada zumunci Allah na ƙara masa tsawon rayuwa. Akwai babi na qada wa qadar. Wato qada abin da Allah ya hukunta da kuma abin da Allah ya kaddara mutum shine kaddararsa. To Allah ya hukunta cewa ne idan ya sada zumunci, idan bai sada zumunci ba, shekararsa in ya kai shekara 40 da wata 3 da sati 4 da kwana 1 da awa 5 da minti 30 da saƙon da zai mutu. In kuma ya bi hanyar sada zumunci za a ƙara masa abin da Allah ya ga dama, ko shekara ko wata ko sati, ya danganta. Wani an riga rubuta, to ya danganta ga shi abin da ya bi. Shi sa kaddara Ubangiji babu dole. Allah bai wa kowa dole sai ka shiga aljanna ba. Allah bai wa kowa dole sai ya shiga wuta ba. Allah bai wa kowa dole sai ka yi arziki ba. Allah bai wa kowa dole sai ya zama talaka ba. Allah bai wa kowa dole sai ka zama mai ilimi ba ko ka zama baka da ilimi. Allah ba ku wannan adam yadda zai sarrafa kansa, amma Allah baka hanyoyi. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah ya rubuta mai kataba rizqihi wa ajalihi. Allah ya rubuta masa me zai samu na dukiyarsa, zaka zama miloniya ko baka zama ba. Idan aka rubuta maka zaka zama miloniya, hanya bi za a baka. In ka ba hanya kaza miloniya, in baka hanya kaza talauci. To an riga rubuta masa. To shi wanda ya bi shi zai ɗauka. Tabbas mutum na sada zumunci za a ƙara masa saboda an rubuta masa a cikin littafin aikinsa mai sada zumunci ne. Wato malamai suke cewa kowane rai akwai ɗabi'arsa. Shi sa za a ga ɗan annabi ga annabi Adam, wannan ƴaƴanka ne aljanna, saboda ɗabi'arsu da Allah ya halicce su sun fi son aljanna, aiki na ƙwarai suke. Su kuma na bisa ɗabi'arsu sun fi son wuta. To irin ɗabi'ar mutum irin ɗabi'ar ransa. A cikin irin wannan ɗabi'ar akwai mai sada zumunci. Yanzu yadda kaga mutum, akwai mutum mai tsananin fushi, ransa ne haka. Wani mai sauƙi mu'amala, ransa ne haka.
To saninsa da Allah da tsoronsa da Allah da iliminsa shine zai danne wannan fushin. Kuma ana samun mai fushin a cikin 'yan aljanna, ana samun mai fushi a cikin 'yan wuta, ana samun mai haƙuri a cikin 'yan aljanna, ana samun mai haƙuri a cikin 'yan wuta. Wani bature in ka gan shi kafirin kafiri ne, ba ni bishi kafirci, amma in ka ga halayyarsa suka ce musulmi ne, amma bin imani da Allah ba da manzansa. Kirki da san adalci da san gaskiya da yanzu wa'inda suke supporting ɗin Palestine, ayan Qur'ani suka sani, hadisai suka sani? A'a, amma suna neman gaskiya, justice akan abin da ke shine daidai, abin da ya dace da hankali. To insha Allah duk mutumin da yake ziyarar dangi, yake sada zumunci, insha Allah Allah zai ƙara masa. Allah ƙara mana mu. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum.